رأيت شمسا أشرقت تلك السماء تغذو الحياة بنورها تسمو سما، ناديتها أنغام صوت هاتف لكنها تأبى بأن تتكلم.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. A cikin shirinmu na guzirin Ramadan za mu tashi yau shiri na 8, inda muka ɗauko bayanai akan masu uzuri 12 da shari'a ta ba su sauƙi su sha azumi. Mun yi bayani akan guda wato 7. Mun yi magana akan mahaukaci, mun yi magana akan yaro, mun yi magana akan mace mai jinin al'ada da mace mai jinin biki da mace mai shayarwa da shayarwa ta hana ta azumi da kuma mai ciki da cikin da ya hana ta azumi. Sannan muka yi magana akan mara lafiya shine na 7. Za mu tashi akan nasko shine musafir. Tafiya uzuri ce. Da haka Allah ta'ala ya lissafo waɗanda ya ba su uzuri su sha azumi cewa akwai maridan, faman kana minkum maridan aw ala safarin, wa man kana minkum maridan aw ala safarin. Allah ya maimaita haka sau biyu a cikin Alƙur'ani inda yake magana akan azumi. Ayyaman ma'adudat, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar. Allah ya maimaita mutumin da ba shi da lafiya da ko mutumin da yake halin tafiya. To shi tafiya malamai sun kasa ta kashi-kashi har kashi 5. To akwai tafiya da ita kan kanta tafiyar haramun ce. Haramun ne mutum ya yi wannan tafiyar, kamar tafiyar saɓon Allah. Mutum ne ɗan fashi da makami sai ya yi tafiya zai fashin, ko ɓarawo ne sai ya yi tafiya zai satar, ko kuma mazinaci da sai ya yi tafiya zai yi zinar. To shin ana iya masa ruhusa ya sha azumi saboda zai je fashi, ko zai je ƙwace, ko zai je kidnapping, ko zai je wato aikata lalata ko baɗala, sannan kuma a yi masa sauƙi ya sha azumi? Malamai da yawa sun ce in dai har ka san tafiyar ka ta saɓon Allah ce, to ba za a yi maka sauƙi ka aje azumi don ka samu sauƙin yin wannan saɓon Allah ba. Saboda haka amma azumi kai yana kanka, dole ka yi azumi duk da saɓon Allah zaka, ko kuma ka tuba tunda azumin ma zai hana ka yin saɓon Allah, to ya kamata a ce ka tuba. Maimakon a ce an maka sauƙi ka je kai saɓon Allah, ka sauke azumi don ka samu ƙarfi ka ci abinci ka ci tuwo, ka je kana bubbuge mutane kana ƙwace musu kaya. Saboda haka suka ce tafiyar saɓon Allah ita ba ta cikin abin da ake wa mutum rukusa, domin ma'amanin rukusa shine a sauƙaƙa maka saboda tafiyar da za ka yi ta ɗa'a ce. Sannan suka ce akwai tafiyar da yake wajibi ce ita a yi ta, kamar tafiya zuwa aikin haji. Kaga wanda za shi aikin haji wajibi ne ya je aikin haji. To saboda haka wannan tafiya ta aikin haji ita tafiya ce ta wajibi wanda kaga ita ana yin ƙasar a cikinta. Sannan akwai tafiya ta mustahabbi, wato tafiyar da aka so a yi ta. Ita wannan tafiya kamar tafiyar neman ilimi, kaga tafiya ce ta mustahabbi, ka tafi neman ilimi wani gari ko wata ƙasa, ko ka tafi sada zumunta, ko ka tafi wani aiki na alheri, ka tafi wa'azi ko karantarwa ko neman ilimi ko neman kuɗi da makamantansu. Duka wannan tafiya ce mustahabbi, mutum ya tafi neman kuɗi, ya tafi neman ilimi, ya tafi sada zumunta, ya tafi ma wajen ya ga ayoyin Allah, ya ƙara ilimi, ya ƙara basira. Wannan ita ce tafiya ta mustahabbi. Akwai tafiya ta makaruhi kuma, shine tafiya gantali kawai. Mutum ya tafi gantali bai ma san ina za shi ba, bai san me je ya yi ba, ko kuma abubuwan da zai yi din ba wasu abubuwa ba ne masu muhimmanci, ya kakkashe kuɗi ya je ya yi abin da bai kamata ba, wanda yake kuma wannan tafiya ce ta makaruhi. Akwai tafiya kuma ta halal kamar tafiyar farauta. Mutum kawai ya tashi ya ce kawai shi yake ya tafi farauta, ko so yake ci naman gada, ko so yake ya kamo abin nan, wato ya kamo zomo, ko kuma ya kamo sauran abubuwan da ake farauta da su kamar su gada ɗin da makamantansu. To wannan ita tafiya ce ta mubahi. Kenan tafiya kaga ta karkasu gwargwadon al-ahkam at-takalifiyya. Akwai tafiya ta haramun ga misalinta, akwai tafiya ta wajibi ga misalinta, akwai tafiya ta mustahabbi ga misalinta, akwai tafiya ta makaruhi ga misalinta, akwai tafiya ta halal ga misalinta. To haka idan mutum zai yi tafiya, Allah ta'ala sa shi cikin waɗanda ya musu sauƙi. Sai dai shi matafiyi yana da hali uku. Akwai matafiyin da zai iya tafiya tare da azumi. Tafiyarsa ba za ta hana shi azumi ba, azuminsa ba zai hana shi tafiya ba. Irin waɗanda za ka ga suna tafiyarsu suna azumi saboda tafiyar ba mai wahala ba ce, ko kuma sun saba suna yin azuminsu suna tafiya, Tafiyar ba ta ba su wahala, azumin baya ba su lafiya a cikin, baya ba su wahala a cikin tafiyar, kuma tafiyar ba ta ba su wahala a cikin azumi. Sun saba haɗa tafiya da azumi, suna yin tafiyarsu suna azumin su, ba sa kai ƙaran wahala ko wani abu. To waɗannan in sun ga za su yi azumin su babu laifi, saboda hadisin da ya zo cewa wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna tafiya, wasu suna azumi, wasu ba sa azumi. Wanda suke azumin ba sa zargin marasa yi, marasa yin ba sa zargin masu yi. Kowa ya tsaya akan sunnarsa, ya yi azumi yana tafiya baya shan wahala, wani kuma ya aje azumi a lokacin tafiya saboda zai iya ba shi wahala. Wannan shine wato mai tafiya ta farko. Mai tafiya ta biyu shine wanda in ya ɗau azumi a lokacin tafiya to zai wahala, amma zai iya azumin, amma fa zai sha wahala sosai. Zai sha wahala, wataƙila ma ya suma, wataƙila ma ya faɗi, wataƙila ma ya ji rauni. To wannan shi abin da ake so, wajibi ne ya aji azumin, domin yin azumi a lokacin tafiyar ba sa haɗuwa a gare shi, zai iya shan wahala ko ya nakasa ma. Suna kafa hujja da hadisin da Annabi alaihi salatu wasalam ya ga wani mutum a halin tafiya ya wato faɗi, har jama'a sun zo sun masa inuwa, ana kawo masa ruwa, ana masa fifita. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce laisa minal bir as-siyamu fi safar. Baya cikin nagarta, wato aikin kirki da Allah yake so yake ba da lada ya yarda da shi ya amince da shi, mutum ya ɗauko azumi a lokacin tafiya idan ya san yin azumin zai iya cutar da shi, idan ya san azumin zai iya sa shi a cikin larura, kaga sai ya aje azumi. Kowa shi ya san kansa. To sannan akwai kuma mutum na uku, shine wanda shi da yin azumin da rashin yin azumin, azumin ba zai bashi wahala ba, rashin azumi ba zai bashi wahala ba. To wannan shi zai iya ɗaukar azuminsa, an fi so ma ya ɗauki azumin, tunda shi ainihin da rashin yin azumin da yin azumin duk ba zai bashi wahala ba. Duk da dai ana tunanin a tafiya wani abu zai iya tasowa wanda da ka fara tafiya ba wahala kuma da ƙarshe ta zama mai wahalar, ko a jirgin sama ne, ko a mota ce, ko a jirgin ruwa ne, ko a jirgin ƙasa ne, ko a ƙasa ne, ko a kan abin hawa ne na zamani, tun daga keke zuwa babur zuwa mota zuwa jirgin ruwa zuwa jirgin ƙasa zuwa jirgin sama. Duk da irin sauƙi da kake ganin yanzu, zai iya zama wata rana a hauɗin kuma a gamu da wata matsala da za ta sa dole sai an samu jinkiri. Ko kuma akan abubuwa ne irin na da, mutum ya tafi akan jaki ko akan alfadari ko akan doki ko akan raƙumi, duka waɗannan ana yin tafiya. Ko ma mutum ya daki sai ya da kawai tafi da ƙafarsa, duk waɗannan ana yin tafiyoyi. Kuma tafiya ta iya zama mai nisa, za ta iya zama mai wahala, ta iya zama mai sauƙi. Duk da mai risala ya ce wa illam tanalhu darura, ita tafiya an so ka sha azumi ko da wahala ba za ta same ka ba. Misali a hadisin Bukhari da Muslim, sahabban Annabi alaihi salatu wasalam sun yi tafiya, wasu ba sa azumi, suna azumi. To amma da aka zo lokacin aiki ya zo, za a sauke kaya, za a sauke sirdi. In lokacin ɗaura sirdin ya, za a ɗaura sirdi, za a ba raƙuma ruwa, za a kafa tanti. Sai zama masu azumi sun jigata, ana zuwa suka samu guri suka zazzauna. Su ko waɗanda ba sa azumi suka tashi, su suka yi ban ruwa, su suka sauke sirdi, su suka kafa tanti, su suka yi aikin alheri. Sai Annabi alaihi salatu wasallam zahabal muftiruna al-yawma bil ajri. Sai ce al muftiruna, waɗanda ba sa azumi sun tafi yau da lada. Ma'ana sun haɗa rashin azumin su ya ba su dama sun yi ayyuka da yawa na lada wanda da ba don su ba da watakila masu azumi ba za su iya wannan aikin ba. Amma da aka samu marasa azumi sun ci sun ƙoshi, sun samu energy, sun samu lafiya, sun samu ƙwari, sun samu kuzari, sai suka tashi suka yi aiki na ban ruwa na kaza na kaza wanda masu azumi ba za su iya ba. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam sai iya ba ma waɗanda ba su ɗauko azumi ba, ya ce waɗanda ba sa azumi yau sun tafi da lada. Ma'ana an jingina lada gare su saboda sun yi wani aiki da su masu azumi ba za su iya yi ba. To kaga wannan shi ma hali ne na tafiya da zai iya samun mutum a cikin wannan. Da haka kenan muna iya kasa matafiya dangane ga haɗawa da azumi da tafiya a hali uku. Wanda zai iya haɗa azumi da tafiya ba tare da ya wahalar da azuminsa ba, ko ya wahala ba saboda yana tafiya, ko kuma ya kasa tafiya saboda yana azumi. Ya saba yana tafiya yana azumi, baya kawo ƙaran cewa azumin ya hana shi tafiya ko tafiya ta hana shi yin wato azumi, yakan haɗa su babu wata larura. To wanda zai iya yin azumin sa normal babu wata matsala. Na uku, wanda zai ɗauki azumi zai iya yin azumin a lokacin tafiyar, amma kuma zai jigata, zai sha wahala, wahala kuma wacce take ba mai tsananin da za ta iya jikkita shi ba, amma dai da wahala. To wannan an so shi kuma ya sauke azumi. Sai kuma wanda shi kuma in ya ɗau azumin a lokacin tafiya, abin zai kai shi ga matsalar da za ta iya cutar da shi. Misali, yana da ciwo zai iya ƙaruwa saboda yana azumi. Na biyu, ko ba shi da ciwon zai iya faruwa.
Ko kuma yana da ciwon zai warke, amma in ya azumin zai jinkirta wankewarsa, ya zama ya ɗau lokaci bai warke ba, ko kuma zai iya nakasa shi, ko ma zai iya cutar da shi, ko ma zai iya kaza. To wannan shi kuma wajibi ne ya aje azumin, domin manufar azumin shine a bauta wa Allah ba tare da an cutu ba. Shi yasa wata rana ana halin tafiya, Annabi alaihi salatu aka gaya masa sun jigata, sun jigata. Sai Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda zuwa hadisin Bukhari, yasa aka kawo ruwa, ya ɗaga, sai da kowa ya gani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha don jama'a su samu su ma su sha. Sai wasu suka dage da su ba su sha ba, suna ga su za su iya ƙara azumin su haka. Sai Annabi ya ce: "Ulaikal usatu, ulaikal usatu, ulaikal usatu." Waɗancan da suka ƙi aje azumi su ne masu laifi, su ne masu laifi, su ne masu laifi, saboda an kawo musu sauƙi ba su karɓi sauƙin ba, an kawo musu rukusa ba su karɓi rukusan ba. Kun ga ashe kenan tafiya za ta iya zama ta haɗu da azumi, kuma za ta iya zama ba ta haɗu da azumi ba. Sannan wata rana mutum zai iya yin niyya ya ce, to na ɗaura kaya na, gobe zan yi tafiya. Wataƙila ma har an kawo masa tiket na jirgi ko na mota ko na jirgin ruwa ko na jirgin ƙasa, ko kuma tiket na mota, ko kuma ya sa an shirya masa motarsa, an zuba mai, an yi sabis, an yi komai, za a yi tafiya. To kaga saboda ya san wannan tafiyar sai ya ƙi ɗaukan azumi, saboda ya san gobe akwai tafiya. Sai da aka wayi gari ba sa azumi waɗanda za su yi tafiyar nan, ko wanda zai tafiyar nan bai ɗau azumi ba, sai kuma wani dalili ya sa aka fasa tafiyar. Gashi ba a ɗauko azumi ba saboda tafiya, kuma gashi an fasa tafiyar. To ya za a yi da wannan azumi da ba a ɗauko ba? Kuma gashi lokacin ɗaukan azumin ya wuce, tunda a shirinmu na niyya mun ce azumi dole na farilla a ɗauko niyyarsa da daddare, a ɗauko niyyarsa kafin alfijir ya keto na farilla. Na nafila mun yi bayanin bambancin su, shi ana iya ɗaukar niyyarsa da safe in ba a ci komai ba. To shi kuma wannan na farilla ne, gashi bai ɗauko niyya ba, kuma gashi gari ya waye. To kaga wannan malamai suka ce to sai ya imsaki. Wasu suka ce a ci gaba da cin abincinsa, ai matafiyi ne, tunda hukuncin tafiya ya riga ya hau kansa, ya riga ya niyyar tafiya, ya azama tafiya. Shi yasa wasu malamai suke ganin wato sai mutum ya tabbatar ta haƙƙo, ya tabbatar da tafiya. To ko ma mutum ya tabbatar tafiya, ana iya fasa ta. Misali an tashi an shirin komai za a tafiya, sai a ga mota ta lalace, ko kuma an ga bashin ta tafiya, sai abin da za a je tafiya saboda shi ya fasu, ko kuma wani larura ta taso a rasuwa a gidan, ko wani dalili da zai sa ba za a ci gaba da wannan tafiyar ba. Kaga waɗannan dalilai duka suna iya sa a fasa tafiya. Shi yasa kawai malamai suka ce shikenan ya imsaki ko kuma ya ci gaba da cin abincinsa, wanda a ci gaba da cin abincin shi yafi. Sannan wata rana ko mutum zai tashi babu niyyar tafiya, mutum ya riga ya ɗauko azuminsa saboda a zatansa gobe ba shi da tafiya, ba inda za shi gobe. Sai kuma da safe sai wata larura ta taso da dole sai an yi tafiya, kuma guri mai nisan da ana buƙatar a sauke azumi. To kaga wannan shari'a ta ce to lalle ya sauke azumin. Akwai bayanai masu faɗi, mutum ba cikin sai fiqh sunna ya kawo waɗannan bayanai na mazhabobin malamai da suke ganin cewa lalle a aje wannan azumin da aka ɗauko shi, wanda kuma daga baya larurar tafiya ta taso, kamar yadda mutumin da ya ɗauko azumi sai kuma rashin lafiya ya taso masa da ba zai iya ƙarasa azumin ba, ya karya azumin don ya sha magani ya samu lafiya. To haka nan mutumin da bai kwana da niyyar tafiya ba, sai da safe sai kuma ga tafiya ta taso, shi kuma gashi yana yin azumi, in ya ce kuma zai haɗa azumi da wannan tafiyar zai iya cutuwa. To suka ce tun ko ba za a fasa tafiyar ba, ba za a iya jinkirta tafiyar sai gobe ba, dole tafiyar sai an yi ta yau, kuma gashi ana azumi, kuma an yi ta da azumi za a cutu. Malamai suka ce to an samu dalilin sauke azumi shine tafiya, sai a karya wannan azumi in ya so a rama guda ɗaya. Wannan kuma karyawa ba ta ganganci ba ce, ba karyawa ba ce wato ta ganganci ba, karyawa ce da izinin shari'a, tunda tafiya tana ce laruran da suke sa a yi azumi, saboda haka a sauke azumi saboda tafiya. To kaga shi wannan yana da ainihin wato dalilin da zai sa yayi. To sannan mutum ya isa inda zai tafiya, kamar mutum ya isa ga garin da za shi, shi zai iya ci gaba da shan ruwa ko tun da ya shigo cikin gari zai ci gaba da azuminsa? An san mai azumi akwai abubuwa mai tafiya da yawa an masa sauƙi, da yawa an masa sauƙi akan ya sa safa ko huffi ko ya sa jaurabaini ya dinga shafa a kai har tsawon awa 72, kwana 3 kenan. Sannan an masa sauƙi akan cewa zai dinga yin jam'i bayan ƙasaru, ya ƙasaru ya jam'i. Ma'anan jam'i shine ya haɗa azahar da la'asar, magariba da isha. Ma'anan ƙasaru kuma shine ya wato rage salloli masu raka'a huɗu su koma masu raka'a biyu, kamar azahar da la'asar da isha, maimakon ya yi su huɗu sai aka masa discount na 50%, sai ya zama ya yi raka'a wato biyu. Sannan kuma zai iya jam'u taqdim ko jam'u ta'khir. Jam'u taqdim Shine wato jam'in da za a azahar da la'asar a lokacin azahar. Jam'u ta'khir shine wanda za a azahar da la'asar a lokacin la'asar. Jam'u taqdim magariba da isha kuma shine a jawo isha ta zo lokacin magariba, a yi magariba nan take a yi isha, shine taqdim. Ko kuma a jinkirta shine a yi magariba isha a lokacin isha. To wannan jam'i da wancan shafa akan huffi da jam'i da ƙasaro da shafa akan huffi da shan azumi duka sauƙi ne da aka wa matafiyi a shari'ar musulunci. Idan mutum ya riga ya shiga gari, larura ta riga ta kau, kaga mutum zai iya ci gaba da azuminsa, tunda dama larurar tafiya ce ta sa ya sauke azumin, zai iya ci gaba da azuminsa kuma ya samu sauƙi. Kuma malamai suna ga ka iya tafiya ka fara ta da wahala ta dawo mai sauƙi, ko ka fara ta da sauƙi ta dawo mai wahala. Shi yasa Allah ta'ala bai maganan wahalar tafiya ko sauƙin tafiya ba, sai ce kawai man kana minkum maridan aw ala safarin. Na kira ce fi siyaƙin nafai da aka ta shafi duk wani dangin tafiya. To amma malamai suka yi tafsili don a gane cewa mafi yawan mutane matafiya ne kuma a halin tafiya ake. Shi yasa aka yi hukunci cewa tafiyar ta zamo wacce shari'a take kiranta tafiya, kuma a istilahi ake kiranta tafiya, kuma al'ada ta yadda take tafiya kamar balaguro da makamantansu. To wannan dai yana nuna mana wannan shari'a tamu ta musulunci shari'a ce ta Allah, shari'a ce mai sauƙi, shari'a ce da Allah ta'ala ya ce yana nufin sauƙi gare mu, baya nufin kunci gare mu. Allah yana nufin sauƙaƙa mana. Allah ta'ala yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Kaga Allah yana nufin ya sauƙaƙa muku, Allah yana nufin sauƙi a gare ku. Saboda haka a shari'a akwai sauƙi. Muna fata Allah ya ba mu ikon kulawa, kuma Allah karɓi ibadan mu, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.
هناك تلوح لي وطفلة حسناء تلعب بالدمى، خاطبتها لم تمرحين وحيدة، لكنها عجزت بأن تتكلما. أدركت حقا بعد ذلك أننا عن الحقيقة قد أصبنا بالعمى. كم من روائع في الحياة ترنو لنا، لكنها عجزت بأن تتكلما.